Yawaita addu'a a ranar Arafa da neman gafaran Allah da tuba gare shi da kuma ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith ya tabbata daga Amr bin Shu'aib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga babansa zuwa kakansa, yake cewa lallai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, mafi alkhairin addu'a da bawa zai yi ita ce addu'an da ya a ranar Arafa. Ya ce kuma mafi alkhairin abin da ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni shine faɗin la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce addu'a mafi girma da ake so mutum ya yawaita a ranar Arafa fiye da wanda ba ita ba. Don haka ya dace ga kowane musulmi ya ribaci waɗannan kwanaki ta hanyar ayyuka na ƙwarai, kuma ya yi guziri da ayyukan kirki da tsoron Allah. Ka nisanci cin haramun da zaluntan al'umma da tunanin kai ka faɗaɗa ko ka yalwata ma kanka ko iyalanka, ka zalunci bayin Allah a cikin haƙoƙinsu da tsanantawa a gare su. Wannan ba shi daga cikin siffan musulmi na ƙwari, ba shi daga cikin alaman da mutanen kirki suke da shi na nagarta. Ya ku yan uwa bayin Allah, haƙiƙa mafi girman yini a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine yinin ranar sallah, ranar da ake yin yanka, wanda shine ranar idi mai albarka, ranar 10 ga watan Zulhijja. Domin hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Qurtin radiyallahu anhu, daga manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, mafi girman kwanaki a wurin Allah, in ka tattara kwanaki mafi girma a ciki, ita ce ranar da ake yin layya, ranar da ake yanka dabban layya, kamar da Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito.